Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken Gida kashi na 91. Dukan ma da yaran muka zauna a dining muka fara cin abinci. Gimbiya kunun aya kawai ta sha. Ta tashi ta koma saman kujerar falo, ta ce ita dai ta ƙoshi. Ni da yallaɓai ne a wajen ke ta hira. Sai ni in na sako Rabi a ciki, ta ɗan yi murmushi. Kuma ta ci abincin sosai, ta sha kunun aya. Dama ina cewa ta ci mana ta daina bakunta, nan ma ai gida ne. Za ta shafa. A can gida in kika aiko mana da abinci ta riga santin cewa gaskiya Umma ta iya girki. Ya faɗa yana kwaikwayonta. Ni da shi muna ta dariya, ita ko ta sanne kai. Ina santa, tana da kunya sosai. A nan ne nake masa taɗin, ashe ya kai ta wajen Alhaji. To ni da babana kuma, ko sai na tambayi izini? Ina dariya na ce ba ruwana. Mun tattauna maganar makaranta. Ya ce ai ita ma Rabi'a ta cikin satin nan za ta shiga cikin makaranta ta yi registration. Kuma sun koma. Sai ina zolayarsa na ce shi zai kai ta? A'a, sati ɗaya ban je aiki ba, gobe zan koma office. Amma ina tunanin na haɗa ta da Musbahu ko Adnan. Ni ko na ce sai dai Adnan ɗin, Musbahu ma ayyuka sun yi masa yawa. Ita ko tana gefe ta ce, ai za ta iya ita kaɗai. Sai ce bari dai ya gani, in babu dama sai ya haɗa ta da direba. Baby ta zancen nata makarantan, ya ce gobe zai shiga makaranta, ta zama cikin shiri, za ta fara SS1. Ni ko na ce ga Yumna a saka min ita a ajin yara. Mugunta ko? Wannan jariri ya ce zan kai makaranta? To ni ba da ni za a yi haka ba. Ina dariya, wai Yumna ce jaririya. Ina roƙon yallaɓai ya kai ta, bakinta ya buɗe da karatu. Ya ce sai ta kai shekara 4 zai saka ta a makaranta. Wai baby ta riƙa koya mata a gida. Tunda na ga ya dage ne shiru, na san ba zai amince ba. Muna gama cin abincin, na saka baby ta gyara wajen. Sannan yallaɓai ya ce, duty ɗin da ta tattara yara su koma can falon. Su zauna lafiya banda hayaniya. Har Ammar sai ta karɓe shi hannun Gimbiya, ta tafi da shi can falon su. Saboda ya ce kar a yi hayaniya, shi ya saka suka yi shiru kamar ba sa gida. Farko yallaɓai ya buɗe taro da addu'a, sannan ya nasihohin shi da tunasarwa cewa dukkaninmu ya aure mu ne domin yana son mu ne. Gimbiya da ya auro ta, ni ban gaza ba. Haka ita ma Rabi'atu ya faɗa mata Gimbiya bata gaza ba. Duka matsayin mu ɗaya, mu yi haƙuri mu zauna lafiya, mu riƙe juna da amana. Ya ce ni ce babba, ya san ina ƙoƙari. To don Allah na ƙara. Rabi'atu ƙarama ce a cikinmu, mu zauna da ita bisa gaskiya da amana. Ya ba mu damar magana. Ni dai nace insha Allah ba matsala daga ɓangare na. Gimbiyar ma ta ce haka, ita ma Rabi'atun ta ce haka. Sannan ya yi mata gargaɗi. Ko ba aure ba, a shekaru mun girme mata. Ta yi mana biyayya. In ya ji saɓanin haka zai saɓa mata. Ta ce hakan ba zai faru ba. To na ji daɗin haka. Maganar rabon kwana, mu bashi kwana bibbiyu ne ko yaya? Sai na ce a bar shi a haka ɗin ai yayi. Amma sai Gimbiya ta ce bata yadda ba. Sai dai a mayar da shi kwana ɗaya ɗaya. Me wani kwana ɗaya? Da ba biyun kuke yi ba da Sadiya? Da ka ce, yanzu ko mun ƙaru, gwara ɗayan saboda kar a cuci kowa. Gimbiya ta faɗa cikin gatsali. Zai fara faɗa na dakatar da shi da cewa ba komai, ai kwana ɗaya ɗayan ai duk ɗaya ne. Bai haƙura ba, yana so ya yi magana. Ka yi haƙuri ka bar shi a hakan don Allah. Jin haka ya saka sai ya yi shiru. Zama haka dai aka yi shi ba wani armashi. Shi da ya kawo su shi ya ɗauke su ya mayar da su. Ya fi awa da tafiya sannan ya dawo. Ni kuma ban tuhume shi a inda ya tsaya ba. Da kanshi yake faɗa min Rabi'a take kuka wai tsoro ba za ta iya kwana ita kaɗai ba. Shi ne ya tsaya yana lallaɓa ta da nuna mata ga Gimbiya a gida, kar ta ji tsoro. Allah sarki. Eh, kafin ta saba ko a gida ta ɗauko yarinyar da za ta dinga ɗan taya ta kwana in baka gida. Eh, mun yi wannan maganar. To can gidan baffan nata ba yara fa. Ni da baby ne ce ta riƙa zuwa tana taya ta kwana kafin ta saba. Na ma kasa magana, ni shikenan ƴaƴana yallaɓai na raba su tsakanin matansa ba tare da izini na ba. Ƙala ban ce masa ba. Muka yi shirin kwanciya, amma bai ba mu mun kwanta ba. Sai da ya ɓarnar ruwa. Har yana yi min sambatin ya yi kewa gidan ruwan shi. A raina na ce, ka ji da shi, da asuba ma ya koma ruwa. Da safe kuma tun safe ya shiri ya tafi ofis. Da yamma da ya dawo ya biyo ta nan gida. Ya ɗauki wasu kaya sannan ya wuce can gidan. Yana ƙara jaddada min na fara shirin tafiya. A nan ne ma yake faɗa min gidan da Gimbiya ta tashi. Kawu ya bashi shawarar ya saka 'yan haya. Ni dai na ce kar ya saka 'yan haya a gidana don Allah. To abin miki zaki riƙa zuwa part time kenan. Na ce masa eh, saboda ina son gidan. Ya fita yana dariya. Wai da abuna sai na tashi na koma sabon gida. Na samu ci gaba ina ta nokewa. Bai san yadda nake son gidan nan ba ne. Har raina ni kaɗai ce fa a nan. Cinko daga ya kishiyoyi. Ganin ya matsa ya saka dole na fara shiri. Baby dai ta koma makaranta, an zama manya yanzu. Ni dai labulaye na samu na siya, sai kafin na falo biyu. Sauran kuma na tattara aka kai wanki, na ce na yi amfani da su.
Yallaɓai ne magana falo guda ɗaya ba kujeru. Ban saka rai ba, ya ce da ya magana nawa za a yi saffa-saffa. Gado da kujeru, da gudu na je na tambayo, can ɗan kusa da gidanmu na Ɗorayi ne, kafintan ya ce 800,000. Na zo na faɗa masa ya ce a yi min. Ganin na samu sauƙi, na ce a yi min ƙaramin gado da wardrobe na ɗayan bedroom ɗin. Sauran kuma kayana da su zan koma. Na so tarihin ya zama bayan biki ko da wata ɗaya ne, amma bai samu ba, sai da ya kai wajen bayan biki da wajen wata 2. Sannan saboda an ƙarasa aiki a sashe na. Allah ya taimake ni ɓangare na na haɗe da ɓangaren yallaɓai ne, na Rabi'atu ne da Gimbiya suke a haɗe. Ranar wata Asabar ce na tare a sabon gida. Dama tun satin mota ta zo ta kwashe kayana zuwa can gidan. ‘Yan uwana suka taya ni muka gyara komai. Ban yi gayya ba. Daga ni sai Munira, sai ‘yan gidanmu, sai Marwa da ta zo, sai dangin yallaɓai. Mun dai yi girki saboda masu zuwa. Bangare na babban ɓangare ne kamar gidana. Sai dai nan na samu ƙaruwar falo da ɗakuna, amma duk samfar ɗaya ne. Dining na so na yi saboda rashin kuɗi yasa na dawo da tsoho. Amma zancen gaskiya gidan ya yi kyau, yallaɓai ya kashe kuɗi sosai masha Allah. Gimbiya tun da ta leƙo sau ɗaya ban ƙara ganin ta ba. Rabi'atu kuma tana zuwa makaranta, amma in dai ta dawo tana nan tare da mu, da ita duk muka gyara ɗakuna na. Gaskiyar magana ba ruwanta, ba ta da hayaniya ga kunya. Hatta su ne da sai da suka yabe ta, ga girmama na gaba da ita. Su soya ba da su Jamila duk sun zo mu. Amma ban ga su Anti Bahijja ba. Mimisko ta zo ta ga waje, ta saka albarka. Makota da na can unguwan da na shiga neman sallama, su ma sun zo min ganin gida, sun saka albarka. Ga wargajejen fili, ga mota ta, ga na Gimbiya, ga na yallaɓai. Amma ko rabi ba a cika ba, sannan ga mai gadi. Na yi hoton sashe na na tura group ɗin gidanmu. Sai Hamza suka gaggani, suka saka albarka. Amina na ta santi, ta ce wallahi sashe na duk ya fi kyau, haka su Munira suka ce. Har fentin ya fi kyau, sannan yallaɓai ya siya mana manyan plasma guda biyu, ni ɗaya Gimbiya ɗaya. Sai ni amfani da na tsohon falo na a falon yara. Na tsohon falon yallaɓai kuma na saka shi a falo na. Na yanzu sabon kuma na saka shi a sabon falon yallaɓai. Sai na raba abin, falon farko na yallaɓai ne, na biyu kuma nawa, na ukun na yara. Bedroom na farko nawa ni da yallaɓai, na biyu kuma na yara. Sauran kuma sai na bar shi a na baƙi. Sannan kicin ɗina na nan wargajeje. Har fridge ɗina da freezer a nan na saka su. Dispenser ne kawai na saka a falon yallaɓai. A satin kafin samu fita ba, ana ta leƙo min Allah sanya alheri. Baby da nuna kamar an saka sa a aljanna, sun haɗe gida ɗaya da suka lifa. In sun dawo makaranta haka za su yi ta wasa a haraba. Rabi'atu kuma in dai tana gidan bata je makaranta ba tana tare da yaran. Ni da ita zaman mu lafiya, amma Gimbiya ta ware kanta gefe. Ni da mun ba ta yi da ni, ballantana Rabi'atu yar baya. Ban san tsakaninta da yallaɓai ba, tunda ba faɗa min abin da yake faruwa tsakaninsu yake yi ba. Ba ni na fara fita ba, sai da aka shiga satin bikin Datti, sannan muka fara zarya zuwa Ɗorayi. Bikin Datti ya taho gadan-gadan, mu mun ɗauka ma za a ɗaga bikin ne, ganin ba a yi shirye-shiryen komai ba. Amma sai Hamza suka ce ba za a ɗaga ba. Tunda Datti ya kusa gama haɗa lefansa ta hannun Anta Laila a can Abuja. Gidan da za su zauna kuma haya ya kama a nan garin Kaduna kusa da ma'aikatarsu. Ya Hamza ya turo da kuɗi, ya Abubakar da ya Muntari sun yi jagaba, an yi fentin gidan mu ciki da bai. Sannan an gyara ɗakin mama, an yi waje da wasu karigitai. An rufe shi, saboda nan amarya za ta sauka. Sai sun yi sati sannan za su wuce Kaduna, ita da angonta. Duk da can za a yi mata jere, amma Kano za a fara kawo ta in ji Datti. Kuma ‘yan uwansa suka yi na'am da haka, mu daman namu kawai to ne da bi. Saboda ƙurewar lokaci shi ya saka ba mu tara kuɗi masu yawa ba. Amma kowa ya yi abin da zai iya daidai ƙarfinsa, mun damƙa ma Datti. Amma ni da Amina mun ƙara masa da leshi guda biyu da atamfa aka ƙara cikin lefen shi. Gida da mun siya Hamza sun ɗauke komai, hatta da abincin da za a ci har a gama biki. Balle kuma Alhaji muna da hatsi a sto, sai abubuwa suka taho mana da sauƙi. Ana saura kwana 4 aka kai lefe daga Abuja Laila suka kawo shi Zaria. Bayan duk mun gama gani washe gari ni da ya Murja da ya Aina da Inna Mariya muka tafi da su Kaduna, muka haɗu da Amina a gidanta. Sannan direban mijinta ya tuka mu zuwa gidansa amarya mai suna Badariya. Mun sami kyakkyawar tarba sai godiya. Akwati bakwai muka kai. Kuma mun yi daidai abin da ya kamata wanda ba za a rena mu ba. Kuma ba su rena ba din, mun ci mun sha har da guzuri, sannan sun ba mu tukuici, muka ce ma ba za mu karɓa ba suka matsa mana. A gidan Amina muka kwana sai washe gari, har da ita da yara muka tattaro Kano gaba ɗaya. Muna zuwa muka iske mutanen Zaria sun iso da mutanen Yashi, gida ya fara ɗaukan harama. Dangin mama na gandun albasa, dama ni ce na sanar da su bikin, suna ta faɗa don ba faɗa musu da wuri ba. Amma duk da haka sun haɗa kuɗaɗe sun aiko mana da shi. Haka ba su da wannan zumuncin ba.
Jidda ta kira ni a waya har tana yi min shagwaba, wai na bata ta zo bikin Uncle Datti. Na ce mata ni ba ruwana, ta kira babanta. Ita kanta ta san bata ma kanta lokaci ne, ba zai batta ba. Nan da nan ya ce ta zauna makaranta ta yi karatunta. Ga bikin Adnan nan, in ya ga cancanta ta taho zai tura a je a ɗauko ta. Ta kira ni kamar ta yi kuka, tana faɗa min ina yi mata dariya. Sai a lokacin ma take faɗa min har Rabi'a ta saka ta yi ma baban nasu magiya, amma bai amince ba. Ni ta so na saka baki, ni kuma nace ba ruwana. Ta zauna ta yi karatunta kamar yadda ya ce, ba a gama ba ga bikin Adnan nan tsakanin sati 3 ne. Su har sun fidda an koma. Mu dai na Datta ba mu fita ba, lokaci ya ƙure, kowa nashi zai saka. Ban raba cingam ɗin gayyata ba, amma na sanar da biki. Kaftin jin yallaɓai suna da labarin ƙanina zai yi aure, balle ma na san yallaɓai zai sana a group ɗinsu na gida. Ni ma kuma Munira ta sanar a wanda muke ciki. Ta ce muna gayyata kowa da kowa. Rabi'a ta da Gimbiya kowace har sashen ta na kai mata kati, na sanar da ita. Rabi'a ce ke murna ita da bebi. Amma Gimbiya ce min ta ita ma ranar tana da biki a Rano, can ma za ta kwana. Ni kuma sai na ce in ta yi ma addu'a ta wadatar. Yallaɓai kuma ya ce min zai je ɗaurin aure. Sannan Datti ya kira ni ya ce na taya shi godiya, 100,000 yallaɓai ya tura mai. Da ne masa godiya sai ya shafa kuma tuna yana faɗin ni ma ai Datti ƙanina ne. Sai na jinjina masa kai, amma duk da haka dai na yi masa godiya. Ana gobe biki a can na kwana ni da Yumna. Kaya ma bebi ce da safe suka taho min da shi ita da Rabi'atu. Na kara sosai, su Munira tun safe suka zo min biki, su soya ba duk sun leƙo min. Hami Misko ta zo. Ta ba mu gogo 10,000. Gimbiya dai da safe ta leƙo, ko minti 30 ba ta yi ba ta ce min za ta wuce Rano. Ne mata godiya na raka ta har waje. Da yake ɗaurin auren da safe ne, zuwa la'asar tana ɗan ɗaurin aure sun kamo hanya da amarya. Yallaɓai da kawo sun je ɗaurin aure, Tarik da ke can ya samu zuwa. Tarik ma da ke can ya samu zuwa. Mu kuma muna gida muna shirin tarbar su. Sun iso wajen 5 na yamma, kai tsaye gida suka taho da ita, muka tarbe ta a ɗakin mama. Muka tarbe ta, a ɗakin mama aka sauke su, ita da ƴan uwanta da ƙawayenta. Abinci da komai ba su da matsala, duk mun tanada. Marwatan jiya ita ma tana nan. Mubina ce kawai bata zo min biki ba, tana gidansu ba ta da lafiya laulayi. Ta samu ciki sau biyu yana zubewa, sai yanzu ta sake samu. Ma kuma sai fama da tsohon ciki take riƙi-riƙi. Ita ma abokan zamanta sun zo mata biki. Ni kam dama Rabi'a tana da gidan nan tun safe sai dare sannan yallaɓai ya zo ya ɗauke ta suka koma gida. Ni da yara ɗin nan gida muka sake kwana. Dangi an haɗu gaba ɗaya kamar ka a rabu. ‘Yan gandun albasa ma sai ranar Ladi suka koma. Mu kam sai Litinin. Sai da aka ci aka saɗe. A ranar da siya Hamza suka koma da matansu. A bikin ne muka ji an saka ranar auren anti ɗiyayya Murja. Ya Bilki mata ce mai son Firdausa an turo. Ina tunanin bikin nan zai yi mana rubdugu. Yanzu dai sai dai ma'uta yau za mu sake haɗuwa. Muka baro gida da amarya, sai gogo da baba, amma danginta sun kawo kayan fulawa da kuloli da sauran kayan al'ada, kuma duk an rarraba mana. Har dangin mama su ma an ɗiban musu nasu kasa. Ranar Litinin gidan ya watse, ni kaina sai dare na koma gida ni da yara. Sadi ne ya je da mota ya ɗauko mu. Rabia ta ranar Ladi ta dawo, sai magariba ta tafi. Litinin kuma daman tana da makaranta, ko akan ma na gode. A bakin masu ba na ji suna taɗin, sa'an ta bai sun ce wai na haɗa kai da ƙaramar yarinya saboda na ƙuntata ma Gimbiya. Maganganu dai ga su nan, ni ban biye musu ba, saboda inda sabo na saba da ire-iren maganganunsa a kaina. Ni ban haɗa kai da Rabi'atu ba, amma ni dai na san daga ita har Rabi'atu ina zaune da su tsakani da Allah. Ita ce kawai yarinyar take daraja ni. Ta kuma ɗauke ni da kima fiye da yadda ita Gimbiyar ta ɗauke ni. Sai a ga laifina dan ina kula mai kulawa da ni. In fa tana gida a sashi na take rabin yini. In ba ni ce nace ta koma ɓangaren ta ba, barin ma in yallaɓai na ɗakin ta. Sai na ce su je baby ta taya ta ayyuka, shine fa za ta tafi. Amma in dai yana ɓangare na ne ko ɓangaren Gimbiya, sai dare sannan zai raka ta ta koma sashen ta ita da bibi da ke taya ta kwana. Nan take cin abinci ta yi komanta, ta zauna da yara su yi ta hira. Barin ma Yumna da ta saba da ita, da ta ganta za ta dafe mata, sannan ko ƴan uwanta wallahi suna daraja ni. In dai suka zo gidan nan sai ta fara kawo su ɓangare na mun gaisa, sannan suke wucewa sashen ta. Kuma in za su tafi za su yi min sallama. Gimbiya ko sai mu kwana 3 ba mu ga juna ba, muna gida cikin gida ɗaya. Ƙofar ɓangaren ta ma yana rufe ne. Bata neme ni ba, ni ko ai ba zan lalace a kanta ba. Ni dai bana gaba da ita, in muka haɗu ko bata gaishe ni ba zan gaishe ta. Yallaɓai ba yini yake a gida ba, ni kuma ban da halin ƙorafi, balle na sanar da shi wasu abubuwa. Shi dai tunda bai taɓa jin an samu wata matsala ba, sai hankalin shi ya kwanta. Ba ruwana da sanin tsakanin matan shi, kamar yadda ni ma ba su san tsakanin mu ba. Na kama kaina gefe sai kuma na samu zaman lafiya. Kafin tafiyarsa da Kaduna ya kawo min amarya har gida ta gaishe ni.
Ba ni ba, kaf ɗin ma aka yi bi da ita gida-gida ta gaishe mu. Ranar sati na zagayowa suka wuce Kaduna. Ni kuma a nan kuma muka shiga hidimar bikin Adnan. Abin da ya saka ni shiga sha'anin Adnan nawa ne kamar Musbahu ne. Mun yi anko gaba ɗayan mu, yallaɓai ya siya mana haddasa Jidda. Haddasa Jidda ya amince za a ɗauko ta ta yi biki ta koma. Adnan a nan Kano zai ɗauko matarsa a can Tarauni. Shi ma ya haɗa lefansa na gani na faɗa da taimakon ‘yan uwan shi. Sai da bikin ya matsu, na ji labarin Adnan a gidan da Gimbiya ta tashi zai zauna. Yallaɓai bai faɗa min ba, amma sai ne masa uzuri, ayyuka sun yi masa yawa. Wataƙila ya manta ne. Gida an ce an yi masa fenti fes, ya dawo kamar sabo. A bakin Hawa na fara ji, ta ce ita ma mutuƙa ya faɗa mata. Sai da na koma gida a daren yallaɓai yana sashe na, na tambaye shi, sai ya ce min haka ne. Ganin bashi da gida zai kama haya. Shi kuma tunda yana da gidajen sai kawai ya ce bari ya bashi guda ɗaya ya zauna. Na ce tabbas ya yi tunani, Allah ya bar zumunci. A satin bikin aka kai lefe, ni kaɗai na je, Gimbiya bata je ba, Rabi'atu tana makaranta. Sa'an ta Bahijja ne ‘yan gaba-gaba da ya yasa Ummu Salama da su Nasara. Mu dai muna gefe ba mu yi baya ba kuma ba mu cusa kanmu ba. Sai da muka haɗa shanin bikin Adnan ne, sannan Anti Maimuna ke yi min Allah sanya alherin auren datti. Na amsa mata. Sai da ni musu tsiya da gayya kuma Anti Bahijja na wajen. Ne musu jirwaye mai kamar wanka. Na ce na tare kowa ya zo ya ga waje ya sa albarka, ita da Anti Bahijja ban gansu ba. Sai mun sake komawa? Ai na ce in mutum ya yi zuwa ɗaya shi kenan, in ji Anti Maimuna. Shi na gani, duk ba gida ɗaya ba ne? Mun je lokacin tariyar Gimbiya kuma da auren tafi da yarinyar nan. Haka Anti Bahijja ta faɗa. Allah ya sa Rabi'atun bata nan da ta ji wani iri kamar bata san sunanta ba. Bisa adalci kun je ma Gimbiya, kun je domin Rabi'atu. Ni kuma sai ku kasa zuwa saboda ni? Anya kun yi adalci kuwa? Sai suka kasa magana ganin na ɗaure su da magana. Anti Maimuna ta ce, shikenan bayan biki za su zo insha Allah. Ni na wajen ta ce ba su kyauta ba, ya kamata su je su saka albarka. Anti Bahijja ta yi muƙus, ba ta yi magana ba. Ni ko na gama faɗin abin da yake raina na kama harkar gabana. Hassan ta zabba sun taho sha'anin bikin Adnan. Ranar Juma'a Sadi ya je ya ɗauko Jidda, sai murna take yi a bikin nan. Na sha surutu, kau da kai kawai na yi. Ganin hada dangin Rabi'atu da suka zo ni suka fara nema, na kuma yi musu jagora falon ne. Na sanar da ita iyayen Rabi'atu ne. Sannan ganin tana tare da su Jidda. Ganin wani abu take buƙata za ta zo ta ce min umma kaza. Shikenan aka saka min ido a gidan biki, nan da nan sa'an ta Bahijja suka fara yawo da ni, da cewa na haɗa kai da 'yar ciki na saboda neman suna. Gimbiya kam tana gefe, daman ko a sha'ani ba ma zama ɓangare ɗaya. Amma na san ba haka da su ba. Ta so ne wataƙila ita ma Rabi'at ta ma rashin ganin darajata. Haushi take ji ta bakin Munira, ganin yarinyar ta ɗauke ni da daraja. Anti Zabba ta ce mun ba ta sha'awa, na riƙe Rabi'atu ta gam bisa amana. Hausawa sun ce kai ma ka gaida mai gaishe ka. Nan Gwammaja aka fara kawo amarya bayan isha'i, muka tarbe ta gaba ɗaya bayan an shiga da ita ko ina. Dangin mahaifiyar Adnan ma suna gefe, sai dai in an kira su. Amma dai an sauke ta a farko a sashen mahaifiyar Adnan ɗin ne. Misalin wajen 9 da dare za mu koma da ita, sai aka ce mu yi mata rakiya gaba ɗayan mu. Za mu je a motocin gida, tun daga abokan Adnan ɗin duk da motocinsu. Har mun shiga mota, sai na ga ban ga Rabi'atu ba, ban ga Jidda ba, sai Bibi ta ce min ta bi motar Uncle Musbahu. Rabi'atu ne tana sashen Hajiya Iya tana sallah, in ji Jawahir. Ni kuma jin haka sai na ce dan Allah dan jira ta. Kawai sai Anti Bahijja ta fara faɗa. Wai ba ta son sanabe, in ta idar da sallah ga motoci nan su kawo ta mana. Dama mai misko ce ta ce a tafi gaba ɗaya, ka a ce za a raba tafiyar. Ba kuwa ce fa, bai kamata mu tafi mu batta ba. Na faɗa cikin zuciyata. Gaskiya ne kuma, in ji Anti Zabba. Gimbiya na cikin mota ita da Naja da Halima. Sai ga sun fito suna tambayar ba'asi. Uwar iya ce ta ce ba za a tafi ba sai an jira amaryar ku, in ji Anti Maimuna. Kawai sai Gimbiya ta yamutsa fuska kafin ta ce, to, sabon salo tusa a lasifika. Ni fa ban ce ku tsaya jiran mu ba. Ku yi gaba za mu taho daga baya. Na faɗa ganin suna neman su taso mun. Har sa wani ce su yi gaba, cikin gida na koma. Sai muka haɗu da su a tsakar gida ita da Nafisan Kabir sun ɗauko kulolin abinci. Mimisko na bin bayan su. Sai take ce min an manta ba a tafi masa da abinci ba. Sai na ce Rabi'a ta kawo kulan, amma ta ƙi bani. Ko da muka fito sun tafi, sai da muka jira Musbahu ya dawo ya ɗauke mu zuwa can gidan. Mun iske gida cike da dangin amarya da mu kanmu. Dama ashe akwai wasu masu son ganin gidan amarya da ba su zo Gwammaja ba. Har Allah ban san abin da aka dafa mai an kawo amarya ba. Ni dai na ga Mimisko ta saka sanaja sun yi abinci. Ashe shinkafa ce jollof da kaza. Sai alale, sai fefe cikin. Amma ita Rabi'a ta gani. Muna zaune a falo tare da Sawuwa, ta zo gefe na ta yi mararda, wai za ta ci alale, amma tana jin kunyar tambaya. Sai na miƙe ina faɗin bari na je na samo mata.
Anta Zaffa na gefe ta ce, "Menene ba za a faɗa a fili kowa ya ji ba?" "Sirri ne," na faɗa ina dariya. Ita kuma sai ta sunkuyar da kanta. Akwai kunya ita. Munira na yi mata tsiyan koyon labai ne ya kira. Sai ta saka kanta cikin mayafi tana dariya. Nan da nan suka bushe mata da dariya. Amaryar tafi da akwai kunya, in ji Jamila. Kuma ba ganin ido ba, tana da kunya. Ba ta iya haɗa ido da wanda ya girme ta. Duk sai hankula ya dawo kanmu. Rabi'a ta kanta na ƙasa sai murmushi, amma ba ta magana. Hauwa na ce maga amana nan na ban mata. Zan je na dawo. Sai ta ce ta karɓa. Ta dawo kusa da Rabi'a ta tana faɗin, "Gyale su kanwan mu." Munira ta daddage ta saki guda tana dariya. Ni ma dariyan nake yi. Gimbiya na gefe ita da Halima kamar su mutu saboda bakin ciki, amma ba halin magana. Ciki na shiga inda dangin amarya suke. Naga suna ma zuba abincin, wata cikin su nema magana ina son alale. Sai ta ce min, "Haba, ba komai." Ta samu plate ta saka min guda huɗu. Sai da nace ta rage, za ta sanya min nama, na ce wallahi ta bar shi. Wannan din ma sha'awa ce wata kanwata ke so. Allah sarki, hala kwaɗayin ƙaramin ciki ne. Sai ni dariya kafin na ce, muna dai saka ran haka. Sai ita ma ta raka ni da dariya. Sai da ta faɗa sai na yi jim a zuciyata ina tunanin ko dai an samu rabo ne. Amma kuma ban ga alamun ciki a wajen Rabi'a ta ba. Daman na san ta akwai son alale. Ko ni in na yi har ajiye mata nake yi. Ita ma tana yawan yin shi, sai na cire tunanin haka a raina. Na fito falon daidai ana cewa mu tashi mu tafi tunda mun rako amarya. Gida fa kamar ba shi ba, da yake sun yi jeransu da wuri. Gimbiya kafa ɗaya kan ɗaya kamar falanta. Ta manta ya tashi daga falanta yanzu ya koma na wata. Kowa ya gani da alale bai yi magana ba, sai Anti Maimuna tana tambaya ta. Ni kuma kai tsaye na ce Rabi'a take son shi, shi yasa na samu mata. Matan nan ba sai ta fara faɗa ba? Me haka? Ta san tana so tun a can bata yi magana ba, sai da muka zo nan? Rainin wayo ne, in ji Halima. Anti bai na can gefe tana waya. Tana gamawa ita ma ta zo, aka faɗa mata. Bata ba ba sai ta ara ta yafa. Wai wulakanci mu zo da abinci daga gida amma mu koma muna roƙo saboda zuba da kai mutunci. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 92. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.